Kaga malam, idan umarni suka yi karo tsakanin miji da mahaifiya ko miji da mahaifi, malam, jama'a yawanci ba su san cewa musulunci ya fifita miji a nan ba.
Ya salam.
Saboda girman iyaye a addinin musulunci. Daga umarnin Allah sai umarnin iyaye, sai bin iyaye. Daga da'ar Allah sai da'ar iyaye. Amma kuma idan yarka ko yarki ta riga ta zo gidan aure, to malam, hannunka ya fita, hannunki ya fita.
Ya salam.
Idan uban ya ce ta tafi, mijin ya ce kar ta tafi, malam, umarnin wa za ta bi?
Namiji.
Umarnin mijin. Haka yake a musulunci. To malam, bawan Allah nan da yarinyar nan ta dinga fita ba tare da umarninsa ba, da ya gaji kawai sai ba ta saki. Kuma wallahi sun rabu har abada su ma.
Subhanallah.
Ta saboda haka mutane ba su san limit ɗinsu ba. Inda mutane sun san limit ɗinsu, ba za su yi shishige cikin lamarin ma'aurata ba. Allah bai ba su daman wannan ba. To har sai mutane sun fahimci wannan, in sun fahimta, to malam, shine fa za a zauna lafiya.
Ya salam.